Hamza ba dawowa ya daga farauta ba, wata ta haɗu da shi, baiwa, ta ce, "Kuna garin nan ana wulaƙanta ɗan uwanku, kowa ya zo da shigantaka shi garin nan, dangin shi sun goyi baya, ku za ku ware wa naku, ku kirfa mishi." Hamza ya ce mata, "Ke me yake nufi?" Ta ce, "Muna tsaye yanzu gashi can muna kan dutsen Marwa, ai muna Safa, kawai Abu Jahal ya je ya zazzagi Muhammad, ya ci mutuncin shi." Hamza ya ce, "Abin da aka yi kenan?" Ta ce, "Ƙwarai." Yana zuwa sai ya samu Abu Jahal cikin jama'a ana tashewa, da ya ɗaga kwari da baka sai ya rafka mai, ya ce, "Don ubanka, nima na musulunta, tunda musulmi kuke duka, da kani. Ai musulmi kuke duka, to da kani, nima na musulunta." Hamza abin da ya ce mai, "Na musulunta, tunda musulmi kuke duka, sai ka dake ni. Ai musulmi kuke duka, to ni ma musulmi ne yanzu." Kaji, shi ba da la ilaha illallah ya fara ba. To kaga yanzu wannan abin da Hamza ya ko ba cewa za a yi tafi kai ba, amma yanayi ya kama ko, to duk wannan jaddu fi iqamatid din ne. Su Abu Jahal aya ne musu ne? To amma da yadda kai fa yi ashar, shikenan sai aka zauna lafiya, bai sake dukan Annabi ba tun daga ran nan. To ina son ne in gaya muku nau'ukan taimako da suka yi wa addini, ba da kuɗi ne kawai ba, ba da karatu ne kawai ba, kowa ya yi da wannan tsohuwa da take shuka alayyaho da albasa da lawashi da menene, ta yi wa Annabi salad kullun Juma'a. Sahabbai suka ce in an tashi gidanta suke tafiya su je su ci. Wannan menene? Iqamatu dini ne. Da aka zo za a gina masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce, "Ina masu fili, nawa ne?" Suka ce, "A'a, la nabtaghi wajhahu ila Allah, inda Allah." Sai manzo Allah ya ce, "La bisaman." Suka ce, "La nabtaghi ajrahu inda Allah." Abubakar kawai sai jawo wata jaka ta kuɗi, kawai sai miƙa Annabi, Annabi ya miƙa musu. Wannan mene? Hamza ba dawowa ya daga farauta ba, wata ta haɗu da shi, baiwa, ta ce, "Kuna garin nan ana wulaƙanta ɗan uwanku, kowa ya zo da shigantaka shi garin nan, dangin shi sun goyi baya, ku za ku ware wa naku, ku kirfa mishi." Hamza ya ce mata, "Ke me yake nufi?" Ta ce, "Muna tsaye yanzu gashi can muna kan dutsen Marwa, ai muna Safa, kawai Abu Jahal ya je ya zazzagi Muhammad, ya ci mutuncin shi." Hamza ya ce, "Abin da aka yi kenan?" Ta ce, "Ƙwarai." Yana zuwa sai ya samu Abu Jahal cikin jama'a ana tashewa, da ya ɗaga kwari da baka sai ya rafka mai, ya ce, "Don ubanka, nima na musulunta, tunda musulmi kuke duka, da kani. Ai musulmi kuke duka, to da kani, nima na musulunta." Hamza abin da ya ce mai, "Na musulunta, tunda musulmi kuke duka, sai ka dake ni. Ai musulmi kuke duka, to ni ma musulmi ne yanzu." Kaji, shi ba da la ilaha illallah ya fara ba. To kaga yanzu wannan abin da Hamza ya ko ba cewa za a yi tafi kai ba, amma yanayi ya kama ko, to duk wannan jaddu fi iqamatid din ne. Su Abu Jahal aya ne musu ne? To amma da yadda kai fa yi ashar, shikenan sai aka zauna lafiya, bai sake dukan Annabi ba tun daga ran nan. To ina son ne in gaya muku nau'ukan taimako da suka yi wa addini, ba da kuɗi ne kawai ba, ba da karatu ne kawai ba, kowa ya yi da wannan tsohuwa da take shuka alayyaho da albasa da lawashi da menene, ta yi wa Annabi salad kullun Juma'a. Sahabbai suka ce in an tashi gidanta suke tafiya su je su ci. Wannan menene? Iqamatu dini ne. Da aka zo za a gina masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce, "Ina masu fili, nawa ne?" Suka ce, "A'a, la nabtaghi wajhahu ila Allah, inda Allah." Sai manzo Allah ya ce, "La bisaman." Suka ce, "La nabtaghi ajrahu inda Allah." Abubakar kawai sai jawo wata jaka ta kuɗi, kawai sai miƙa Annabi, Annabi ya miƙa musu. Wannan mene? Hamza ba dawowa ya daga farauta ba, wata ta haɗu da shi, baiwa, ta ce, "Kuna garin nan ana wulaƙanta ɗan uwanku, kowa ya zo da shigantaka shi garin nan, dangin shi sun goyi baya, ku za ku ware wa naku, ku kirfa mishi." Hamza ya ce mata, "Ke me yake nufi?" Ta ce, "Muna tsaye yanzu gashi can muna kan dutsen Marwa, ai muna Safa, kawai Abu Jahal ya je ya zazzagi Muhammad, ya ci mutuncin shi." Hamza ya ce, "Abin da aka yi kenan?" Ta ce, "Ƙwarai." Yana zuwa sai ya samu Abu Jahal cikin jama'a ana tashewa, da ya ɗaga kwari da baka sai ya rafka mai.
Ya ce, "Dan ubanka, ni ma na musulunta, tunda musulmi kuke duka da kani. Ai musulmi kuke duka, to da kani, ni ma na musulunta." Hamza abin da ya ce mai, "Na musulunta, tunda musulmi kuke duka, sai ka dake ni. Ai musulmi kuke duka, to ni ma musulmi ne yanzu." Kaji, shi ba da la ilaha illallah ya fara ba. To kaga yanzu wannan abin da Hamza ya ko ba cewa za a yi tafi kai ba, amma yanayi ya kama ko, to duk wannan jaddu fi iqamatid din ne. Su Abu Jahal aya ne musu ne? To amma da yadda kai fa yi ashar, shikenan sai aka zauna lafiya, bai sake dukan Annabi ba tun daga ran nan. To ina son ne in gaya muku nau'ukan taimako da suka yi wa addini, ba da kuɗi ne kawai ba, ba da karatu ne kawai ba. Kowa ya yi da wannan tsohuwa da take shuka alayyaho da albasa da lawashi da menene, ta yi wa Annabi salad kullun Juma'a. Sahabbai suka ce in an tashi gidanta suke tafiya su je su ci. Wannan menene? Iqamatu dini ne. Da aka zo za a gina masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce, "Ina masu fili, nawa ne?" Suka ce, "A'a, la nabtaghi wajhahu ila Allah inda Allah." Sai manzo Allah ya ce, "La bisaman." Suka ce, "La nabtaghi ajrahu inda Allah." Abubakar kawai sai jawo wata jaka ta kuɗi, kawai sai miƙa Annabi, Annabi ya miƙa musu. Wannan mene? Hamza ba dawowa ya daga farauta ba, wata ta haɗu da shi, baiwa, ta ce, "Kuna garin nan ana wulaƙanta ɗan uwanku, kowa ya zo da shigantaka shi garin nan, dangin shi sun goyi baya, ku za ku ware wa naku ku kirfa mishi?" Hamza ya ce mata, "Ke me yake nufi?" Ta ce, "Muna tsaye yanzu gashi can muna kan dutsen Marwa, ai muna Safa. Kawai Abu Jahal ya je ya zazzagi Muhammad, ya ci mutuncin shi." Hamza ya ce, "Abin da aka yi kenan?" Ta ce, "Ƙwarai." Yana zuwa sai ya samu Abu Jahal cikin jama'a ana tashewa, da ya ɗaga kwari da baka sai ya rafka mai, ya ce, "Don ubanka, nima na musulunta, tunda musulmi kuke duka da kani. Ai musulmi kuke duka, to da kani, ni ma na musulunta." Hamza abin da ya ce mai, "Na musulunta, tunda musulmi kuke duka, sai ka dake ni. Ai musulmi kuke duka, to ni ma musulmi ne yanzu." Kaji, shi ba da la ilaha illallah ya fara ba. To kaga yanzu wannan abin da Hamza ya ko ba cewa za a yi tafi kai ba, amma yanayi ya kama ko, to duk wannan jaddu fi iqamatid din ne. Su Abu Jahal aya ne musu ne? To amma da yadda kai fa yi ashar, shikenan sai aka zauna lafiya, bai sake dukan Annabi ba tun daga ran nan. To ina son ne in gaya muku nau'ukan taimako da suka yi wa addini, ba da kuɗi ne kawai ba, ba da karatu ne kawai ba. Kowa ya yi da wannan tsohuwa da take shuka alayyaho da albasa da lawashi da menene, ta yi wa Annabi salad kullun Juma'a. Sahabbai suka ce in an tashi gidanta suke tafiya su je su ci. Wannan menene? Iqamatu dini ne. Da aka zo za a gina masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce, "Ina masu fili, nawa ne?" Suka ce, "A'a, la nabtaghi wajhahu ila Allah inda Allah." Sai manzo Allah ya ce, "La bisaman." Suka ce, "La nabtaghi ajrahu inda Allah." Abubakar kawai sai jawo wata jaka ta kuɗi, kawai sai miƙa Annabi, Annabi ya miƙa musu. Wannan mene?